Wannan sahabin Huzaifa bin al-Yaman shi kuma ya karɓa wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli yashusu fahu bis-siwak. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza qama min al-layli, idan ya miƙe a cikin dare, yashusu fahu, yana cuɗanya bakin shi, bisiwaki, da asawaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ba haƙora kurum yake cuɗawa ba, bakin shiga baki ɗaya yana cuɗanya shi, wanda haka sunna ta karantar. Za mu zo ga hadisin da Annabi ke cuɗanya harshen shi, ya sa asawaki ya shiga ƙurya ga harshen shi yana cuccuɗawa, har ma kana jin sauti kamar Annabi zai yi hararwa, kamar zai yi amai, saboda bagiran da wannan asawakin ya cimma a can kusa ga makoshin shi. Wanda babu shakka wannan yana tattare da hikima mai yawa, domin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa, mun san cewa babu kayayyakin kimiyya ko babu microscope, babu wani ilimi wanda ya shafi sanin wasu halittu waɗanda ba a gani da ido. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ilimin yau da ƙyar ya cimma wannan abin, domin ku malaman sun gano a cikin bakin ɗan adam akwai nau'i na halittu waɗanda suke rayuwa jinsi-jinsi har jinsi sama ga 700. Wasu daga cikinsu masu amfani ne, suna kiransu commensal microbes, suna da amfani ga ɗan adam. Wasu daga cikinsu kuma masu cutarwa ne, su ne pathogenic microbes, ƙwayoyin halittu waɗanda suke cutar da ɗan adam. Daga cikin cutar da suke kawo ma ɗan adam akwai ciwon zuciya, rashin lafiyar mata zuciya nau'i daban-daban. Akwai wata rashin lafiya da ke damun ƙwaƙwalwar mutane da yawa a cikin wannan al'ummar, rashin lafiyar da ake kira Alzheimer. Ƙwaƙwalwar mutum za ta riƙa yankewa, tana ragewa, tana ragewa, mutum yana losing memory sannu sannu har sai ya kai ga cewa bai iya gane komai. Mafi yawa ta fi kama tsofaffi, sai dai a wannan zamanin har da yara ƙanani ma ana samu da wannan rashin lafiyar, wadda a can da malaman hadisi sun yi fama da ita. Malamin hadisi wani ya haddace hadisi sama ga 100,000, idan ya kamu da irin wannan rashin lafiyar sai hadisan su rikice mishi, ya kasa gane su, ya zan a lokacin da yake karantar da su yana kurakurai, sai a ce malamin ya samu abin da ake kira ikhtilati, wanda malamai sukan kasa ruwayar irin waɗannan mazaizan zuwa kashi uku. Abin da ya ruwaito gabanin ya samu ikhtilati ingantacce ne, abin da ya ruwaito bayan ya samu ikhtilatin mai rauni ne, abin da aka rasa ganewa shin qablal ikhtilat ne ko ba'dal ikhtilat, shi ma da'ifi ne, ba a aiki da shi. To wannan rashin lafiyar ta Alzheimer da rashin lafiya ta depression duka akwai ƙwayoyin halittu a cikin bakin ɗan adam waɗanda suke kawo su, kuma da yawansu suna zaune ne a saman halshe ba a kan haƙora ba, ta yadda idan aka goge halshen za a gusar da waɗannan ƙwayoyin halittun ga baki ɗaya, sai mutum ya wayi gari a cikin ƙoshin lafiya. Bugu da ƙari, daga cikin ƙwayoyin halittun akwai waɗanda suke ƙara haɓaka ciwon diabetes, wannan ciwo na shuga.
Wanda akwai diabetes wanda ke da asali daga gabar da malamai ke kira pancreas, ko a cikin pancreas akwai wani ɓangare da suke kira beta cells of the islet of Langerhans. Idan ba su samar da insulin kamar yadda ya kamata, sai ya zama shuga ta rage cikin jini, ba a yi converting ɗinta zuwa glycogen ba. Akwai kuma wanda a'a, anta ce ba ta aikin. Pancreas zai samar da insulin, amma idan insulin ya zo da saƙo zuwa ga liver, ita kuma liver ba ta gane saƙon, ta samu matsala, ba ta iya fahimtar saƙon, balle ta rage shuga ta mayar da ita glycogen. Wancan shi ake kira diabetes A ko kuma type 1, wannan kuma shi ake kira type 2. To waɗannan ƙwayoyin halittar da ke zama a cikin bakin ɗan adam suna ƙara haɓaka ciwon na diabetes. Mai diabetes idan bai asuwaki yana goge harshen shi, yana da wahalar gaske a duk lokacin da aka auna shuga shi, ya je asibiti aka yi mishi fasting blood sugar, yana da wahala ba a ga shugan ta ƙaru ba. Amma idan ya tsara goge bakin, harshen ya shigo ciki da ko'ina cikin baki, to babu shakka akwai tsammanin za ka ga shugan tana ragewa a hankali a hankali. A takaicen takaitawa, akwai ciyo guda 17 waɗanda malamai suka alaƙanta da waɗannan ƙwayoyin cuta, ƙwayoyin halittu da ke rayuwa a cikin bakin ɗan adam. Don haka za a goga ko'ina cikin baki. Shi yasa na aka ce ya shu su fahu bisiwaki, yana goga bakin shi da me? Da asawaki. Ina fatar an fahimci abin da ke cikin wannan hadisin.